To, abu ne da yake daidai domin yana da illa. Shi sinadari da ake amfani da shi a gurin yin wannan magani ko man shafawa a jiki ba yana da illa ga fatan ɗan adam. Don haka ba ma amfanin a yi shi. Don haka wannan dokan ya yi daidai. Inda son samu ne, mu ma a Najeriya haramta yin wannan shafa wannan mai na bleaching.
Ni a nawa ra'ayin, ba ma ni kaɗai ba, yawancin mata in dai har sun san mahimmancin kansu da mutuncin kansu, za su ji daɗin hana wannan bleaching ɗin da ake yi. Saboda ka san bleaching wani abu ne da ke ɓata rayuwar mutane. Mu ne kawai mata muka ɗauke shi cewan kamar wani abun kwalliya ne, ka ce lallai halittar da Allah ya maka sai ka canja shi.
A tabbas wannan doka ta yi kyau. Da a ce mu ma a Najeriya za a gabatar da wani abu kamar irin wannan, da zai dace tabbas. Ba yin dokan ba, a bi ƙa'idojin da ya kamata a ce dokar ta yi aiki shine matsalolin. Kuma za ka ga an gabatar da doka a ce an abun nan, amma kuma a ce ana bin dokan kai da kafa, sai ga abun ya gagara. Su masu dokan watakila ka ga su ne da farko suke ƙoƙarin su ɓata dokar.